Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Bar mu fara da ƙasar Sudan, inda kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince ragewar jami'an tsaro na zaman lafiya da ke babban birnin Darfur nan da shekara mai zuwa. A ƙasar Malawi kuma, wani kamfanin jiragen sama mai suna Air Corridor ya fara aiki bayan da UNICEF na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da yara ƙanana na taimaka musu domin yin gwajin yin amfani da jirage ba tare da matuƙa ba wajen ba da agajin gaugawa. A Afirka ta Kudu, jam'iyyar ANC ta ba da sanarwar babban taro tattaunawa na kwanaki 6 domin kawo canji bayan wasu lamuran asha da saka shafi shugaba Jacob Zuma. A ƙasar Najeriya kuma, jami'ar Maiduguri ta haƙa wani rami kewayen jami'ar domin magance hararen 'yan ta'addan Boko Haram. Da ƙarshe kuma, a ƙasar Senegal an fara bikin Dakar Fashion Week na gwajin kayayyakin ɗumke-ɗumke na matasa 'yan ƙasar Senegal.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.